Makomarka.
Allah shi ne ya yi kyankyaso, shi ya sauro, shi ya kuda. Bakin iya binciken da na yi a duniya a laboratory, har yanzu ban samo dalilin da Allah ya sa yi wannan abubuwa ba. Me amfanin sauro a duniya? Me amfanin wasu abubuwa da muke gani dan adam ba zai iya sani ba? Amma dai ba da za ka yi, sauro ina nan, kuda ina nan, kyankyaso ina nan.
A Suratul Baqara aya ta 26, Allah yana cewa Allah baya jin kunyar buga misali da abin da bai wuce sauro ba ko sama da shi, amma waɗanda suka yi imani da Allah to suna sanin cewa Qur'ani gaskiya ne daga Ubangijinsu, amma wanda suka kafirce sai su dinga cewa mai Allah yake nufi da wannan misali. Da yawa suna bata da shi, wasu kuma da yawa suna shirya da shi, amma ba kowa ke bata da shi ba sai mutane fasikai. Allahu akbar. To gashi dai Allah ya gaya ma dalilin yin sauro cikin nafsin Alƙur'ani mai girma, dan haka dan iya sai a koma makaranta. Wannan sako
Sunayensa da siffofinsa, asma'uhu wa sifatuhu. Duk abin da Allah ya ce sunansa ne ka yadda, siffarsa ce ka yadda, da wanda ta dace da hankalinka da wanda hankalinka ya sabawa, dole ka amince, don ilimin Allah ya fi ƙarfin hankalinka, ya fi ƙarfin hankalina. To wannan shine haƙiƙanin imani. Duk abin da Allah ya yi ka yadda akwai hikima a ciki. Wannan jahilcin yakan shafi wasu wani lokaci hatta ga masu mulki. Ina tuna a shekaru kaman 7 da suka wuce a arewacin ƙasar nan, daga cikin mafi girman jihohi da tasiri, akwai wanda ya sha giyar mulki a cikin jama'a ya ce shi ya rasa me yasa Allah ya ƙirƙiri sauro ne. Sauro su sauro su kuɗaɗen nan, me yasa Allah ya yi su? Wai shi a matsayinsa na injiniya ya gama tunani bai san me yasa Allah ya yi wannan ba. Yanzu akwai imani a wannan wurin? Mutum ya ce wai bai san me yasa Allah ya wata halitta daga cikin halittu ba, wai ya gama tunani shi dai bai ga abun ba. Saboda wanda yasa Allah ya wata halitta daga cikin halittu ba, wai ya gama tunani shi dai bai ga abun ba. Saboda wani lokaci jahilci ba abun da baya sawa. Akwai mai mulkin da ya tsaya gaban jama'a ya ce Annabi subhanahu wa ta'ala. Akwai wanda ya tsaya ya ce Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wanda ya tsaya ya ce zamanin Annabi Buhari, kamar yadda aka faɗa cikin Ibada da Hukunci. To in ba haka ba, a ce mutum yana shugabantan al'ummar musulmi amma yana challenging kudura da ikon Allah subhanahu wata'ala. To in akwai addini da sanin addini, to waɗannan ai ba ma mutane ba ne. Waɗannan bai dace ko wankin banɗakin masallaci a basu ba, in dai da ilimi ake abu. But haka aka samu kai a cikin mutum ya ce wai bai san me yasa Allah ya yi ba. Allah ta'ala ya kare mu daga jahilci. Allah ya kare mu daga jahilai da kuma aikin jahilci. Don haka walakin albirra, haƙiƙanin nagarta, man amana billahi, wanda